Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai! YouTube ta zamani anything good load.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asmina Ziyan ta wallafa. Haka dai Junaid ya ci gaba da yi wa Banuja magiya akan ta taimaka ta bashi haɗin kai, amma ta ƙi, ta ce masa ya yi haƙuri zuwa wani lokaci. Haka dai ta ci gaba da rarrashinsa tamkar ƙaramin yaro, da ƙyar ta samu abin ya lafa masa har ya yi bacci. Ita ma ta bi bayansa tana jinjina al'amarin Junaid. Shi dai game da lalurar nan kullum sabo ne, baya gajiya. Murmushi ta yi da gefen kuncinta, babu mamaki wani abin ta tuna mai muhimmanci a rayuwarta. Haka dai ita ma bacci ya yi awon gaba da ita. Wayewar safiyar Laraba, tun safe su Banuja suka samu aiken shahararren ɗan kasuwar nan da ya yi fice ciki da wajen Najeriya. Saboda sun zama kwastomomi na musamman a kamfaninsa, kyautar da ya musu ta haɗa da kuɗi, kayan abinci da motocin shiga na gani na faɗa har guda huɗu. Da tabbacin yau ne za a sake tsarin gidansu da ya ƙone, godiya suka yi sosai suka ƙara godewa Allah, tare da ci gaba da rayuwarsu. A ɓangaren Ubaidullahi kuwa, ya shigo birnin su, tafe yake yana duba-duban irin ci gaban da aka samu. Sannan kafin ya kai unguwarsu duk sai ya nemi nutsuwarsa ya rasa, zuciyarsa ta fara dukan uku uku. Wai shin me ke faruwa ne? Ya furta a zahiri. Jin ba shi da amsa ya fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ya isa ƙofar gidansu, ana ganin sa aka fara gaida shi. Babu busa ko kirari kamar yadda aka saba yi wa jinin sarauta. Hakan ya sa shi jin akwai babban al'amarin da ya faru a masarautar. Tun kafin ya isa fada jikinsa ya yi sanyi. Wani abin da ya ƙara ɗaure masa kai shine ta wutsiyar ido yake ganin fadawa na girgiza kansu cikin jimami. Cak ya ja ya tsaya, haka kawai ya ji kafafunsa ba sa ɗaukar gangar jikinsa. Yana wannan tsayen ya hango mahaifinsa na fitowa daga fada. Ya sha farar alkyabba da naɗi, wani bafade na riƙe da lema kamar yadda aka saba. Sauran fadawa na take masa baya. Hankalin Ubaidullah ya ƙara tashi domin ba haka aka saba fitowa da sarki ba. Bangaren zuciyarsa ya ce, wataƙila an samu canji ne Ubaidullah. A zahiri ya ce, anya zancen ki gaskiya ne zuciyata? Kafin ta bashi amsa, sarki ya rungume shi ya ce, Ubaidullahi, ina fata ka yi nasara, na ga jikinka duk ya yi sanyi. Hawaye saka sarnano masa ya ce, hakika na yi nasara domin addu'ar ku ta yi tasiri. Na yi mugun missing ɗinku. Ina mamata, ko bata san na dawo ba? Hawayen da sarki Nura Labsar ke riritawa kar su zubo su ne suka zubo masa, domin wannan tambayar ita ce yake zulumi. Kullum kwanan duniya ya rasa tanadin amsar ta kafin dawowar Ubaidullahi. Jin mahaifinsa ya yi shiru, ya dago ya kalle shi ya ga hawaye a fuskar sarki. Sannan fadawa sun ba su baya. Da yanayin tsoro ya kai hannu ya ce, Daddy, ka daina zubar da hawayenka tun da gani na dawo. Na san saboda bana nan ne harkokin mulki suka tsaya. Hannu Ubaidullahi ya kama ya fara tafiya tare da tsayar da kowa. So biyu rak suka shiga fada. Zaunawa sarki ya yi, shi ma Ubaidullahi ya zauna. Shiru ya ratsa su. Ubaid ya katse shi da cewa, Daddy, ina mama? Ina kewarta, tun tafiya ta take faɗo min a rai, ko ta yi tafiya ne? Nan ma shiru ya yi domin ya rasa yadda zai ya faɗa wa ɗansa. Cikin ƙarfin hali ya ce, Ubaidullahi. Ɗagowa ya ya dubi mahaifinsa sannan ya ce, na'am. Ya sake cewa Ubaidullahi har sai da ya maimaita sau uku sannan ya ce, bayan tafiyarka da sati ɗaya mai martaba ta dinga kuka ta barkice min. Wai akan sai an nemo mata ɗanta kar kura ta cinye shi. Ta daina cin abinci kwata-kwata. Ba ta da zancen kowa sai naka. Na shiga tashin hankali sosai ganin har sambatu mai martaba ke yi. Tana maka addu'o'i dare da rana. Roƙo take Allah ya kare ka da kariyarsa. Wata ranar Juma'a ko da na tashi sai na ganta rungume da hotonka, hawayenta na ɗiga a sama. Na riƙo hannunta na ce, haba mai martaba, Ubaidullahi yana raye, ki masa addu'a mana. Hawayenki ba alkhairi ba ne akan tafiyarsa. Murmushi ta yi ta ce, ni dai wallahi sarki tafiyar Ubaidullahi nake ji tamkar tafiyar bankwana ce na yi da shi. Na ce mata ki daina wannan zancen mai martaba, duk da na yi imani kullu nafsin za'iqatul maut. Murmushi ta yi tare da kafe hotonka da ido tamkar kai ne take gani a zahiri. Ta dinga shafar hoton tana faɗar, Ubaidullahi, bana jiye maka komai a duniya. Duk abin da ka yi min na yafe maka. Allah ya yi maka albarka, ya baka zuriya mai albarka, ya sa ka bar duniya mutane na ƙaunar ka don arzikin Annabi Muhammad. Jiki a sanye na ce amin, don mahaifiyarka ta bani tausayi ainin. Soyayyar da take maka.
Ban san yawanta ba. Haka muka kasance. Bayan kwanaki 2 bata daina kuka ba. Ganin kar wani abu ya same ta, na kira waziri na kuma amini na, na faɗa masa halin da ake ciki. Shiru yayi, sannan ya ce shawara ɗaya ce, na biya wa mai martaba umara. Na ce to, tare da yi wa waziri godiya. Bayan sati 2 na gama cuku-cuku, na je na faɗa mata gobe idan Allah ya kai mu ta shirya za ta wuce umara. Sosai ta yi murna tare da yin godiya a gare ni. Kashe gari tun asuba direban gida ya zo ɗaukar mai martaba zuwa filin jirgi. Ni kuma a ɗaki na taya ta haɗa kayanta, muka roƙi juna gafara kamar yadda aka saba. Hurul Aini ita ma ta fito don ita ce za ta yi wa mai martaba rakiya. Har sun shiga mota ta fito ta kankame ni ta ce, mijina, don Allah duk abin da na yi maka ka yafe min. Da ƙyar na ɓamɓare ta a jikina na ce, aikin san na yafe miki Hindatu, ki yi mana addu'a Allah ya dawo mana da yaran mu lafiya. Haka dai ta shiga mota tana yi min wani irin kallo da bata saba yi min shi ba. Na dawo na zauna jigum, ji nake yi kamar bani da lafiya. Na yi zurfi cikin miyagun tunani. Sai na ji wayata na ƙara, na ga lambar mai martaba ce. Kafin na ɗaga na ji gabana ya yi mugun faɗuwa, har ta yanke ban iya ɗauka ba. Sai da ta sake shigowa sannan na ɗauka. Abin da kunne na ya ji, motar su mai martaba ta yi hatsari. Daga haka ban sake sanin inda kaina yake ba. Ƙara Ubaidullahi ya saki ya ƙanƙame mahaifinsa ya ce, Allah ya sa bata mutu ba. Yana wani irin gumji, tsayin awa 2 yana kuka. Sarki ya ci gaba da cewa ban farka ba sai bayan sati ɗaya. Aka tabbatar min a motar babu wanda ya fita. Tamkar saukar aradu haka Ubaidullahi ya ji maganar sarki. Nan ya saki kuka sosai, shi ma sarki ya saki, babu mai rarrashin wani. Bayan kwanaki 2 Ubaidullahi ya kwanta ciwo da wani irin zazzaɓi mai tsananin zafi. Baya son komai a halin yanzu sai mai martaba da bai taɓa tsammanin zai rasa ta ba. Haka yake kwance kamar ruwa. Sarki ya shigo hankalinsa ya gama tashi. Rungume Ubaidullahi ya yi a jikinsa, tamkar zai maida shi cikinsa. Muryarsa na rawar kuka ya ce, ka yi haƙuri Ubaidullahi, na san kana jin zafi, amma ka yi haƙuri, ba zan jure zubar hawayenka ba. Kuka ya ja sosai ya ce, Daddy, ka yi haƙuri, ba ni nake kukan ba, ina cikin garari. Kallonsa sarki ya yi sosai ya ce, na sani, amma yanzu addu'ar mu Hindatu ke buƙata a bakunanmu. Don Allah Ubaidullahi ka yi shiru, ko kana son zuciyata ta buga ne nima. Kai ya girgiza alamar a'a. Ya share masa hawaye ya ce, ka yi shiru kaji? Ya ce to. Haka dai al'amarin nasu ya ci gaba da gudana. Bayan sati ɗaya kuma ciwon Ubaidullahi ya yi tsanani. Yana can a kwance a kan gadon asibiti rai a hannun Allah, domin ya sa mutuwar mai martaba a zuciyarsa. Sarki kuma duk ya gigice ya koma abin tausayi. Sai ka rantse ma shine babu lafiya. A ɓangaren Sashina kuwa, lokacin da suka ji ciwon Ubaidullahi da rasuwar mahaifiyarsa, wanda kafin ciwon Ubaidullahi ya yi tsauri ya kira su da kansa yake faɗa musu, sun yi kuka sosai tare da tabbacin za su zo. Yawa shida na kwance a jikin Banuja, ta ji kwata-kwata ba ta jin daɗi. Ta tashi zaune ta ce, mama na, ina wayarki? Ta ce mata tana caji. Miƙewa ta yi ta ɗauko ta saka lambar Ubaidullahi. Amma sai ta ji muryar sarki cikin kuka yana faɗa mata wai Ubaidullahi ba shi da lafiya. Cikin sarƙewar murya ta ce, ya jikin nasa Daddy? Limshe ido ya yi tamkar a gabanta yake tsaye. Ya ɗan saita murya ya ce, to alhamdulillahi zan ce miki. Sai kuma ya katse wayar. Cikin kuka ta faɗa jikin Banuja da ke tsaye tana kallonta tana sauraron ta. Faɗi take, wayyo mama Ubaid, abin da ta faɗa kenan cikin tashin hankali. Hankali tashe ita ma ta ce, me ya same shi ne? Mama, Ubaidu zai tafi ya bar ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai Banuja ta iya furtawa. Suna haka Jadwal ya shigo yana ɗora hula a ƙoƙon kansa. Cak ya ja ya tsaya a jikinsa yayi sanyi, da ƙyar ya ce, mama. Ɗagowa ta yi ta ce, Ubaidullahi ne ba lafiya. Ashna ta dawo kusa da Jadwal tana yarfa hannu tana faɗin Ubaidu zai mutu. Faɗi yake, subhanallah, to mu je ko mama? Ta ce eh, kira abban ku mu tafi duka. Haka kuwa suka yi. Ba su tsaya wani shiryawa ba, suka sanya dogayen hijabansu suka yi sallama da Alhaji Alai. Ya yi musu fatan dawowa lafiya. Jadwal ya ja mota, Junaidu kuma na gefen mai zaman banza, su kuma suna zaune a baya. Tafe suke a hankali, kana da taimakon kwatancen da aka yi musu suka isa asibitin. Kafin su shiga sai da aka bincike su sosai, sannan aka bari suka shiga. Bayan sun yi parking, Jadwal ya kira lambar da suke communicating. Ɗauka aka yi suka yi magana. Bayan ɗan shiru da ya ce okay tare da katse kiran. Kamar mintuna 2 sai ga wani bafade ya iso gurinsu ya ce bismillah. Kallon kallo suka hau yi suna mamakin ko da su yake. Dan ba su taɓa tunanin Ubaidullahi jinin sarauta ba ne. Kana bai gaya musu ba, sai da ya katse su da cewa ko ba ku ne su Jadwal ba? Wayan cewa suka yi da cewa mu ne, ya yi gaba suka bi bayansa. Bakin ƙofar ɗakin bafadan ya tsaya suka yi ciki, ɗaki uku suka wuce kuma kowanne cike da fadawa masu jiran ko ta kwana.
Sannan suka kai inda Ubaidullahi yake kwance. Mahaifinsa na riƙe da hannunsa yana kuka suka shigo. Tsayawa suka yi. Sarki ya miƙe da kansa ya ce, "Ku shigo, gashi nan." Suna zuwa dab da shi, cikin muryar rashin lafiya sosai, idanuwan sarfe ya ce, "Jina." Muryar tana rawar kuka ta ce, "Na'am Ubaidullah." "Matso kusa da ni, kin gani zan mutu." Bakinsa ta rufe da hannu tana girgiza masa kai bayan ta ɗora hannunta ƙirjinsa da yake nuna mata. Sarki da su Banuja fita suka yi waje, suka bar Ubaidullahi da Ashna. Da ta ga babu kowa, ta ɗan gyara zamanta, ta ɗora face ɗinta akan ƙirjinsa. A hankali ta ce, "Ubaid." Bude ido ya yi kaɗan da ya ji ɗumin hawayenta a jikinsa, yana mai da numfashi sama-sama ta ce, "Ya jikin naka?" Kallonta kawai yake, bai ce komai ba. Sun dare a haka ya miƙo mata hannu ta riƙe shi, ya yi murmushi ya ce, "Jina, ina cikin garari, na rasa mamata, yanzu bani da kowa sai ke da mahaifina. Dan Allah ki so ni, ki bani kulawa, kin ji?" Cikin muryar ciwo sosai yake maganar. Da wata irin murya babu mai ji sai shi ta ce, "Ba zan bar ka ba saboda ina matuƙar son ka sosai." Ajiyar zuciya ya saki, ya lumshe ido, alamun dai yana jin zafin ciwon sosai. Ƙarfin hali kawai yake yi. Sun daɗe a haka sannan ta katse shi da cewa, "Ka ci abinci kuwa?" Kai ya girgiza da cewa, "Ba na son ci Jina. Bakina babu daɗi, kamar na ci ɗaci nake jin sa." Hannunsa ta ƙara riƙewa ta ce, "Me kake so ka ci yanzu?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta mararece masa da cewa, "Don Allah ka ci, ka ji Ubaid?" Yadda ta ja sunan nasa ya saukar masa da wani farin ciki. Ya ce, "To me zaki bani, Jina?" Wasa ta yi da idanta ta ce masa, "Me kake so?" Langwaɓe kansa ya yi a nan kwancen da yake, sannan ya ce, "Komai kika bani zan ci, Jina." Ta ce, "To." Ta miƙe tsaye, ya bi bayanta da wani irin kallo. Har ta buɗe ɗakin ta fita, idonsa na kan ƙofar. Su sarki na tsaye suna jiranta, duk sai ta ji kunya ta kama ta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Daddy, babu wani abincin da za a bashi ne?" Zaro ido yayi yana faɗin, "Ubaidullahi ya buɗe idonsa ne?" Ta ce, "Eh." Ciki yayi da sauri bayan ya ce, "Akwai madara a fridge." Da sauri ita ma ta bi bayansa. Su masu Jaduwal suka shigo, sai murmushi yake saki. Nan suka yi masa sannu, ya amsa da kai. Ashina ta ɗauko madara ta zuba a kwaf, ta nufo gadon da shi, har zai karɓa ta ce, "A'a, ka tashi ka wanke bakin ka mana." Hannu ya miƙo mata alamar ta tada shi. Babu wani jin kunya ta riƙe masa hannu ya tashi. Ganin iska na ɗaukar sa ta riƙe shi har zuwa ban ɗaki. Domin ta riga da ta saba haka suke yi da Jadwal idan ba shi da lafiya. Sarki kuma duk sai ya ji ya kamu da ƙaunar Ashina, kamar ya kira sunanta ya ce mata, "I love you." Haka ta raka shi ya wanke bakinsa, suka dawo ta zaunar da shi. Ta ɗaura kwaf ɗin a bakinsa ta sai shanye madarar. Ta ƙara tsiyayowa za ta bashi amma ya gyaɗa kai. Murmushi ta yi ta ce, "Kar dai ka ƙoshi." Banuja da ke kusa da Ashna ta dai ga bakinta ya motsa amma bata san me ta ce ba. Shi kuma sakarce ɗaga mata kai alamar ya ƙoshi. Gefen hijabinta ta sa ta goge masa baki, shi kuma ya tsare ta da wani irin kallo sannan ya ce, "Na gode." Limshe ido ta yi ta ce, "Kar ka damu, zan iya yin komai saboda kai." Hawaye ne suka ɗigo masa, ya yi kisan hannunta ya ce, "Allah ya saka miki da alkhairi Jina. Ina jin nutsuwa idan kina tare da ni." Jadwal fita ya yi saboda wani irin kishi ya dinga ji. Yayin da Banuja ta shiga da mamakin yadda Ashna ke soyayya kamar rainon Turai. Sarki ma fita ya yi domin sun gaza shi da Junaidu. Haka dai suke ta soyawarsu sai wajen ƙarfe 4 sannan suka tafi. Amma Ubaidullahi ya sa kuka wai sai ya bi su. Dariya suka dinga yi masa amma banda Ashna, don ƙara zaunawa ta yi ta kamo hannunsa tana shafawa a hankali ta ce, "Ka bari ka ƙara jin sauƙi kaji, sannan mu tafi da kai." Ya makale mata kafaɗa. Ganin Fashina bata san inda kunya ta bi ba ya sanya kowa ya bar ɗakin. Cikin wata murya ta ce, "Dan Allah ka zauna, ina tare da kai, gobe zan dawo kaji." Kwantawa yayi ya lamshe ido, ta shafa sumar kansa ta ce, "Kuma ka ci abinci, idan baka ci ba zan ji a jikina in ƙi ci ne ma." Ta rankwafa ta yi masa kiss tare da cewa, "I love you." Ta juya da zummar za ta fita ya riƙe hannunta. Juyowa ta yi amma ba duka ba, ya kafe ta da wani kallo sannan ya ce, "I love you too. Dan Allah ki zo da safe kin ji?" Ta ce, "To," tare da fita. Tana fitowa sarki ya ce, "Ashna, dan Allah gobe ki zo, dan wallahi baya son cin abinci." Murmushi ta yi tana wasa da yatsunta ta ce, "Kar ka damu Daddy, ya yi min alƙawarin zai ci." Nan ya sanya mata albarka ta yi gaba. Ko da ta je har sun shiga mota, kan Jadwal kamar ya fashe, wai shi ala dole fushi yake yi da Ashna. Ai kuwa tana zama ya figi mota, ta kalle shi tsaf sannan ta riƙe hannun mamanta ta ce, "Mama na, me aka yi wa yaya Jadwal?" Harara ya gallo mata ta miro ya ce, "Ba a sani ba."
Hum kawai ta ce ta yi shiru, don abin da ta fahimta ta gano ita ce mai laifin. Bayan sun kama hanya ya ce, babu wata dangantaka tsakaninku, kina baliga da ke, amma kina lugudar ƙato, ke ko kunya ma ba kya ji, kuma wallahi ba za ki dawo ganinsa ba, domin wannan ai rashin mutunci ne. Baki ta rufe da cewa la. Cikin haya gaga ya ce, da Allah ki min shiru, wallahi ko maganar ki bana son ji, wai ina ta miki magana da ido akan ki bari, amma kika ki, sai ka ce wata sakarya mara aji. Ai shi sai ya ɗauka ma baki taɓa zuwa Islamiyya ba. Dan wannan abin da kika yi na jahilan 'yan boko ne wanda ba su da koyarwar addinin Musulunci. Shiru Ashina ta yi, duk sai ta jiranta bai yi mata daɗi ba. Ta ɗaura kanta a cinyar mamarta a kunyace. Wai yaya Jadwal ke cewa haka, shi da har wanka take yi masa idan ba shi da lafiya. Jin ta yi shiru ya ɗan saita madubi, ya hango hawaye take yi, da sauri ya huro iskar bakinsa ya taka birki, ya riƙo hannunta ya ce, ni dai dan Allah Ashna ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Ya ƙarashe maganar yana shirin kuka shi ma. Dariya Banuja da Junaid suka saka, Ashna ta zumburo baki ta ce, ni dai na yafe maka. Ya share mata ƙwalla ya ce, kar ki sake yi wa Ubaidullahi haka kin ji, domin ba muharramin ki ba ne, sai ya zama mijinki sannan zaki masa. Ido ta tsare shi da su a kunyace ta ce, to yaya. Sannan ya tada mota suka ci gaba da tafiya cikin nutsuwa. A ɓangaren Hujera kuwa, tun jiya makauniyar ‘yarta ke naƙuda cikin wani mawuyacin hali. Tun tana ciza leɓe tana kuka, yanzu ta kai lokacin da ko motsi ba ta iya yi, balle ta samu arzikin kukan. Hujera tana zaune ta zabga uban tagumi, domin tun ajiyan take neman taimako amma bata samu mai kula ta ba. Tana zaune tana da na sani, ƙafafuwan da suka fito maimakon kai, da gudu ta sake fita tana neman taimako amma babu wanda ya kula ta. Ta ɗaura hannu a kata ce, kai cona. Ta faɗi dirshan a ƙasa tana kuka mai zafi har magariba tana wurin. Ko da ta dawo, al'amarin Allah, Shaima ta san talo ɗiyarta mace, amma jini har tsartuwa yake yi. Hujera ta shigo, tausayin kanta ya kama ta. Cikin wata murya Shaima ta ce, ga abin da kika shuka nan Hujera, kina girbar sa a duniya. Ga jikar ki nan, ki yi mata bayani ta yadda aka same ta. Mu alhakinki ne yake bibiyar mu. Allah ya isa. Sai kuma ta yi shiru sakamakon numfashinta da ya ɗauke. Hannun Hujera ta ɗora a ka ta rungume Shaima tana faɗar, Allah ka yafe min, wallahi na daina, na tuba, ba zan sake ba. Ta ɗora fuskarta a jikin Shaima ta ce, na zalunci kaina, ina ma ban zo duniya ba. Ta tashi ta dubi ‘yar da Shaima ta haifa mata, tana faman wuntsula ƙafafu saboda ruɗani. Da hannun Hujera ta sa ta cizge mata cibiya. Yarinyar ta saki ƙara, jini ya ɓalle mata. Hujera ta ƙwalla ihu, jikinta na wani irin kyarma. Babu masu taimako, nan ta ɗora ta a kafaɗa ta yanki titi sai asibiti. Amma fafar suka ƙi karɓar yarinyar daga hannun Hujera. Ta yi magiyar, ta yi magiyar, amma suka ƙi karɓa. Haka ta sake juyawa zuwa gida. Ko da ta zo, Mahasin ya rarrafa ya samo mutum biyar zaune gari banza sun yi wa Shaima sallah. An yi gini an turbuɗe ta. Hujera ta zauna tana wani irin kuka mai cin gangar jiki. Tana rungume da yarinyar, jini na faman zuba. Mahasin ya bata baya. Yau Hujera da ta san inda ranta yake, da da kanta za ta sa hannu ta cizge shi ta huta, domin rayuwa ta zame mata kuyangar kunci. Haka har dare ya tsala. Mahasin na zaune a falo, Hujera kuwa na cikin ɗaki tana kuka ba tare da aune ba gobara ta tashi. Ko da mutane suka ankara, sun zo kawo ɗauki domin suna tsoron kar ibtila'in ya shafe su. Allah sarki, jaririya na kwance a gefe ko ƙwarzane bai same ta ba na wutar. Yayin da Mahasin kuwa ƙurmus ya ƙone ko tokarsa ba a gani ba. Hujera kuma ko da aka tallafo ta, fatar jikinta duk ta darje kamar an feɗe ta an jefar. Sannan Allah bai zare mata rai ba. Komai rashin imaninka, idan ka dubi Hujera sai ka mata kuka. Haka aka ɗauke ta zuwa asibiti ita da jikarta. Satin ta biyu ta farka tana tambayar ɗanta Mahasin, aka tabbatar mata da ya rasu. A zuciyarta take kuka domin idan ta yi na ido wani barazana ne ga tsokar fuskarta, don ji take yi kamar ana watsa mata acid. Tana wannan jimami aka zo ɗaukar ta zuwa wankin tsoka. Tun ba fara ba ta fara ihu, domin ko iska ce ta kaɗa da kalar ciwon da Hujera ke ji. Haka aka sa hydrogen ana wankewa. Ihu take tana faɗin, ya ko mutane, ina horon ku da ku ji tsoron Allah. Wallahi bana iya kwatanta irin azabar da nake ji. Ku daina bin bokaye. Ina tsoron ku shiga irin halin da na shiga. Kai cona. Haka aka wanke, jini na zuba. Aka fito da ita, ba ta son komai ya taɓa ta, ta tsaya kawai ta kasa zama. Saboda ledar da take zama akwai auduga a jiki, idan ta kwanta liƙe mata take yi sosai, sai an jiƙa da ruwa sannan ake cirewa, wasu lokutan ma da namanta ake ɓarowa. Haka rayuwar Hujera ta kasance. Bayan watanni 5 cir, su Banuja sun koma gidansu tare da gina sabuwar rayuwa mai cike da daɗi.
Ba sa son abin da zai shiga tsakaninsu. Soyayyar Aliya da Jadwal ta zauna, haka Ubaidullahi da Ashna ba a cewa komai saboda garɗi. Dangin Banuja kowa santa yake yi. Junaid ya koma harkokin kasuwancinsa shi da ɗansa. Banuja Fafar ta ce ba za ta koma kasuwanci ba. Jadwal ya ci gaba da yi. Kwanci ta sha asarar mai rayuwa, an saka auren Ubaidullahi da Ashna da Aliya da Jadwal. Shirye-shiryen biki kuma abin da yi babu kama hannun yaro. Biki ne ake shirin yi na ƙasaita wanda zai kafa dandalin tarihi a arewacin Najeriya. Yau Ashna ta tashi da ciwon baya kamar yadda ta saba duk lokacin da watan ta zai zo. Tana cikin wannan yanayin jin ciwon, Ubaidullahi ya kira ta. Shiru ya ɗan yi sannan ya ce, "Kina ina ne? Na yi ta kira amma baki ɗauka ba." Jin ta yi shiru ya ɗan shafa fuskar sa ya ce, "Jina, wai me yake faruwa ne?" Cikin wata irin murya ta ce, "Baya na ke ciwo." Ya ce, "Ciwon baya?" Ya sake tambayar ta. Ta ce, "Eh." "Jina, me ya same ki kike ciwon baya?" A kasalance ta jingina bayanta da filo ta ce, "Kowane wata ina yin haka." Ajiyar zuciya ya sake ya ce, "Ayya, ki yi haƙuri Jina, zai daina ne nan ba da jimawa ba." Wasa ta yi da idanuwanta sannan ta ɗan sauke numfashi ta ce, "Menene?" Ya ce mata, "Za ki sani ne nan da sati 2 masu zuwa." Ɗan murza ƙafa ta yi, bakinta ya furta, "Ni dai yanzu nake so." A hankali ya ce, "Da zarar muna tare shikenan za ki daina ji." Rufe fuska ta yi za ta yi magana, abbanta ya shigo, ta katse layin. Zaunawa ya da cewa, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Na ji sauƙi abbana." Nan suka ci gaba da hira har Banuja ta fito ta same su. Murmushinta ta faɗaɗa ta miƙo wa Ashna magani. Bata fuska ta yi sosai da cewa, "Na ji sauƙi fa mama." Dariya Junaidu ya karɓa ya jiya a gefe ya ce, "Tunda ta ji sauƙi ai sai a rabu da ita." Haka cikin soyayya suka miƙe zuwa teburin cin abinci domin Jadwal yana ƙasar China. Haka kwanaki suka shuɗe, aka yi biki na kecin raini a birnin Kebbi. Bayan 'yan nasihohi da aka yi kamar yadda al'adar Malam Bahaushe ta tanada, aka kawo Aliya, ita kuma Ashina aka kai ta gidan sarauta. Yau Ubaidullahi ya yi rawa, ya yi rawa har ya gaji. Misalin ƙarfe 11 daidai sarki ya kira Ubaidullahi ya ce, "Hakika Allah ya cika nema gare ka kamar yadda ya cika gare mu mu iyayenka. Yau ina cikin farin ciki da tun ranar haihuwarka sai yau na sake jin kwatankwacin irinsa. Yarima, kai ba yaro bane, ka san komai. Ka yi haƙuri, tun ba yau ba nake faɗa maka mace haka take tamkar ƙudan cizo, tana son a rarrashe ta ko ba ta da gaskiya." Ya dai masa nasihohi masu ratsa jiki, daga ƙarshe ya ce, "Ka yi haƙuri, Allah ya ba ku zaman lafiya." Godiya Ubaidullahi ya yi sosai ya miƙe ya shiga ɗakinsa, baki har kunne. Tozali ya yi da amaryarsa zaune a gefen gado. Maimakon hamdala ko salati, ihu ya saki. Ita dai Ashna ko ɗago kanta bata yi ba sai kuka take yi. Bayan ya gama ɗan cashewarsa ya ƙarasa gabanta ya buɗe mata fuska ya lumshe ido ya ce, "Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani Ashna. A yau ina cikin farin ciki." Ya ɗora mata harshe yana lashe hawayenta da ke zubowa. Yana ta surutu amma ta yi shiru bata tanka masa ba. Ya ɗago ya kalle ta ya yi murmushi. Shiru ya ɗan sake biyo baya sannan ya riƙe hannunta ya ce, "Zo mu yi sallah Jina." Ganin ba za ta tashi ba, a hankali ya riƙe ta ya miƙar da ita, ya shigar da ita ban ɗaki suka yi alwala. Ya ja sallah ya yi addu'o'i, ya juyo ya jawo ta jikinsa, ya ɗora hannuwansa a goshinta ya yi mata addu'a. Sannan ya ce, "Jina." Ta ce, "Na'am." Hawaye ne suka ɗigo ya ce, "Jina, idan Allah ya amince ba za ki yi da na sanin aurena ba. Ni ba iya mijinki na tsaya ba, ni ne komai naki. Allah ya ba mu ikon riƙe juna." Ya ɗauko kaza ya bata ta kawar da kai. Ya mararece ya ce, "Jina, dan Allah ki ci." Bude bakinta ta yi tana ci kamar bata so. Ya ce mata, "Babu daɗi ko Jina?" Ta girgiza kai. Ya ce mata, "To ki ci mana." Haka dai ya ciyar da ita. Bayan ta koshi ya ɗauke ta zuwa gado ya ajiye ta ya yi mata kiss a goshi ya ce, "Jira ni na dawo kin ji?" Kai ta ɗaga alamar to, tana jin wani irin sanyi a ranta. Banɗaki ya shiga yayo wanka, ya saka rigar bacci ya fito ya rage hasken fitila. Ya zo ya kwanta a bayanta. Jinta takure ya sa ya shafo jikinta ya ce, "Na san kin gaji, ba zan miki komai ba kin ji?" Haka dai suka kasance kuma kowa ya kasa bacci saboda tsananin farin ciki. A ɓangaren Jadwal sarkin rawar kai kuwa, garin shiga ɗaki faɗuwarsa biyu. Sannan kuma a ranar ne ya martaba daransa. Bayan sati ɗaya kowane ɓangare lafiya lau suke. Ubaidullahi har yanzu bai taɓa matarsa ba, sai dai suna zuba soyayyarsu. Yau da sanyin la'asar Ubaidullah na kwance a ɗakinsa yana tunanin ta ina zai fara, sai dabara ta faɗo masa. A hankali ya miƙe ya shiga ɗakinta. Daidai lokacin ta fito daga wanka tana ɗaure ne da wani farin tawel iya cinya. Jikinta sharkaf da ruwa, cak ta ja ta tsaya, shi kuma ya kafe ta da ido saboda tunda suke bai taɓa ganin ta cikin wannan yanayi ba. Haɗiye yawu yayi kawai yana ƙara kallonta. A zuciyarsa yana ƙara gode wa Allah da ya bashi kyakkyawar mata kamar Jinansa. Ƙas ta yi da kanta ta ce, "Please ka fita in saka kayana."
Murmushi yayi ya taho kusa da ita, ya ɗora hannayensa a jikinta, sai kawai ta rufe idonta da cewa, "Dan Allah ka daina, bana so." Idan ya murmushi ya kwaikwayi maganarta da cewa, "Allah ba kya so?" Bata ankara ba ya ɗauke ta cak, bai aje ta ko ina ba sai a ɗakinsa. A wannan rana dai Ubaidullahi ya ci amarcinsa. Bayan ya kammala ya ce, "Na gode Jina, Allah ya miki albarka, ya sanya rahama da salama a cikin ranki." Amma ko motsi. Da sauri ya tashi ya jijjiga ta yana kiran sunanta da ƙarfi, amma ta ƙi motsawa. Faɗowa ya yi ƙasa ya miƙe ya ɗauko ruwan gora mai sanyi ya zuba mata, amma har a lokacin ta ƙi motsi. Kallonta ya sake yi, tsigar jikinsa ta tashi sakamakon ganin yadda ya yi mata. Ba shiri ya rungumo ta jikinsa ya saki kuka mai sauti, ya sake zuba mata ruwa. Nan ta farfaɗo da cewa, "Wayyo Allah, raina zai fita." Amma a lokacin ba zai iya yin komai ba. Ganin kuka ba shine mafita ba, ya ajiye ta ya je ya kintsa jikinsa, ya sa doguwar riga ya fita. Kuyanga Ladidi ya ci karo da ita ta gaida shi, ya so sake ya ce am. Kallonsa ta sake yi ta yi murmushi irin nasa na manya ta ce, "Je ka zauna Yarima." Ɗakin ta shiga, ko da ta je ta samu Ashina kwance nan ta rangaɗa guda. Da sauri ya shigo cikin hargagi ya ce, "Menene haka?" Bakin kuyanga Ladidi na rawa ta ce, "Ranka ya daɗe, haka ake yi wa jinin sarauta idan budurci ya kammala." Harara ya galla mata a fuska ɗaure ya ce, "Na soke wannan bakar al'adar, kuma wallahi idan kika sake maganar nan ta fita sai na yanke miki wuya." Dukawa ta yi har ƙasa ta ce, "Allah ya huci zuciyarka Yarima, ka gafarce ni, kuma na rufe maganar nan ko zuciyata ba zan yadda ta sake nanatawa ba." Bai ce uffan ba ya fita. Ta dafe ƙirji ta ce, "Wai alhamdulillah." Sannan ta kama hannun mai martaba Ashna ta ce, "Sannu kin ji, duk yar da ta kawo budurci daren farko ba ta ganewa komai. Don haka ki zama mace, ki iya kula da kanki ba wai kuka ba." Faɗawa ta yi kafaɗar kuyanga Ladidi ta fashe da kuka, ta rarrashe ta dai, daga bisani ta riko hannunta zuwa banɗaki. Ashina dai yadda kuka san mai koyon tafiya haka ta miƙe zuwa banɗaki ta yi wanka ta fito da taimakon kuyanga Ladidi. Ubaidullahi kuwa ya rasa inda zai sa kansa saboda farin ciki. Dan gani yake yi duk duniya babu namiji mai sa'a irinsa. Ashina ko ana fitowa ta bi gado ta jawo blanket ta rufe jikinta. Kuyanga Ladidi na fita ya shigo da dafaffun kayan ciki, sai kamshin yaji da citta ne ke tashi. Ya zo ya ajiye a gefe ya zauna a kan gadon. Ya ɗaura fuskar sa kan ƙirjinta ya ce, "Tashi ki ci abinci kin ji?" Bata buɗe ido ba ta girgiza kai. "Ba kya cin hanji ne?" Ta ce, "A'a, sanyi nake ji kuma ina jin zafi a jikina." Limshe ido yayi ya ce, "Zai daina ne kin ji?" Murguɗa masa baki ta yi, ya kyalkyale da dariya, cikin zolaya yake maimaita abubuwan da take ta faɗa masa lokacin da take kuka a ɗazu da sanyin lasar. Hawaye suka sarnano mata, ta zumburo baki ta ce, "Ai kai ma ka ce." Washe baki yayi ya ce, "To me na ce?" Dariya ta yi, shi ma ɗin dariya ya yi, ya ce, "To na ji, tashi ki ci abinci." Ta ce masa mm. Ya ce, "To shikenan, idan baki tashi ba zan koma ruwa." A tsorata ta tashi, da kansa ya ciyar da ita, sai da ta cinye tas, sannan ya ɓallo magani ya bata. Tana jikinsa bacci ya awon gaba da ita. Bata samu arzikin tashi ba sai ƙarfe 12. Yana nan zaune bai gaji ba har ta farka. Tana buɗe ido yayi murmushi tare da faɗin, "I love you my Jina." Ya tallafo fuskarta yana gaya mata wasu kalamai masu shagen zaƙi. Ita dai kallo kawai ta bi shi da shi tana ƙara jin ƙaunarsa. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya. Bayan watanni 2 yau ta kasance Lahadi. Junaidu da Banuja sun fita wani taron ƙarawa juna sani. Sun yi kyau sosai cikin shiga irin ta Malam Bahaushe. Suna tafiya suna hira, Banuja ta hangi wata baiwar Allah abin tausayi. Ga naman jikinta a kwaye amma sai jan jiki take yi, kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Abban Ashina, kalli ka ga." Kai kallon sa yayi inda take nuna masa, duk sai ya ji tsikar jikinsa ta tashi. Abu kamar ba mutum ba kuma rungumar ɗa. Taka birki yayi suka fito suka isa. Banuja ta ce, "Baiwar Allah." Karaf Hujera ta yi da cewa, "Banuja, ashe kina raye?" Baya ta ja da sauri, kar daga taimako ta jawo wa kanta wani abun kuma. Junaidu ganin matarsa na neman guduwa ya riƙe ta gamgam cikin jikinsa. Hujera ta ja kuka ta ce, "Banuja, ne ce Hujera ƙawarki, kin ga yadda rayuwa ta juya mun ko?" Kuka Banuja ta saka ta dinga maimaita, "Hujera, Hujera, yanzu ke ce haka?" "Hakika ni ce, rayuwa ta zame min kuyangar ƙunci." Tana kuka ta labarta musu irin yadda abubuwa suka faru da ita tare da neman yafiyarsu. Murmushi Banuja ta yi ta ce, "Allah dai ya gafarta mana. Hujera, idan na yafe miki, matan duniya suka ji labari na za su yi min tofin alatsi ne. Wasu su yi da na sanin shigowa ta a jinsin 'ya'ya mata." Ta ja mijinta suka bar ta gurin da alhinin rayuwa. Inda Junaidu ya ce, "Dama haka duniya take. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya." Suka ci gaba da tafiyar sabonsu. Bayan sun dawo gida, Banuja ta labarta wa ɗanta da surukarta gaman da suka yi a yau. Kame baki suka yi don ba sa ma son su yi tsegumin Hujera, Allah ya sassauta mata.
Sai suka ɗauko wata hirar daban. Ashina yau kwance take tana shafa ƙaramin cikinta da doctor ya tabbatar tana da shi. Ubaidullahi ya zo ya ɗan kwanta dab da ita, ya raɗa mata cewa wai ni ne na yajiya a cikin nan? Gaskiya ban ba da maza ba. Harara ta galla masa a cikin sigar wasa ta ce, ban dai ba da mata ba. Ya ce, eh, lallai ma yarinya kin fara girma. Ta ce, eh ɗin. Sai kawai ya juyar da ita yana ƙoƙarin yin wasu abubuwa. Ta ce, kar ka yi, ka san doctor ya ce za mu iya rasa bebinmu. Numfashi ya fusga ya ce, ke kika sani, dan ni kam babu wanda ya isa ya hana ni kasancewa da matata. Alhamdulillah, mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai suna Rayuwar Banuja wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya kasance muku tun daga farkonsa har zuwa yadda muka kawo ƙarshensa. Abubuwan da muka faɗa na alkhairi na kuma faɗakarwa, da fatan za ku ɗauka ku yi amfani da shi, wanda yake aka san haka kuma sai ku yi watsi da shi. Muna buƙatar ku rubuta mana darasin da kuka ɗauka a cikin wannan littafi a ƙarƙashin wannan labari namu. Insha Allah a shiri na gaba za mu karanto dukkan saƙonnin da kuka aiko mana.
White Bullet Multimedia ta haɗu, tana ƙayatar da kowa a fagen batu. Tsarin ta nan daban ne a cikin YouTube. Komai tashar ta ɗora ya gazgatu.